Ka gaya mai baya tare da mu. Haka wannan a komai ma, a kasuwanci ne, a shugabanci ne, wala duk wanda ya ha'inci Allah baya tare. Annabi ya ce wannan ba shi ba ne. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Idan kai zalunci to dufai ne ranar kiyama. Duhu a kabari, duhu a siradi, duhu a jahannama. Allah ya kiyaye. Annabi ya sake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Akwai wanda za a bashi kiwo ya san bai cancanta ba, sai ya sa hannu ya karɓa. Ka san yadda magabata suke, in aka ba mutum shugabanci kuka yake yi. To yanzu ba mutum shugabanci ya ce na ya samu, haka ne, da gaske ne, amma ku taya shi kuka. Kun gane? Ku taya shi kuka saboda ya shiga jarabawa. Eh, ya shiga jarabawa. Ka duba abin da manzo Allah ya faɗa. Yace duk adalcin shugaba a ran kiyama a daure zai zo. In ji manzo Allah. A daure zai zo ran kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da zai kwamce shi a gaban Allah shine adalcinsa. Wallahi malam, a taho da kai da yankwa a wuya da hannu, ai an kaskanta ka. To wallahi duk shugaba, annabi ya ce haka zai zo ran kiyama. A daure, sai an duba ya gama yi wa talakawansa adalci, sai a ce to kwance shi tafi aljanna. To a tunanin kuwa zai tsira a Najeriya? Wani akan yan kuɗin fansho kawai zai je wuta. Eh mana, yan kuɗin fansho kawai zai je wuta. Wani akan kwangilan titi kawai zai je wuta. Wani akan wutan NEPA kawai zai je wuta. Eh, suna da yawa. To me yasa ake rububin shugabanci a Najeriya? Saboda albashin da ake bayarwa ne? A saboda rububin kwashe dukiyar ƙasa. Eh, abin da ke faruwa kenan. Najeriya kenan. Eh? Saboda lalacewar ƙasar nan kowa ya zama roƙi. Idan kaga soja a hanya kana sa ran zai zare maka ido, sai ya gaishe ka. Dala malam, ba haka aka bana ba. Me yake sa rai? Ka ba shi kuɗi. In kaga ɗan sanda a hanya kana sa ran zai bincike ka, sai ya ce sanda zuwa Alhaji. Ko ina ya san da oho, ce sanda zuwa Alhaji. Ya harkoki, yadda kaga yan maulana yi haka jami'an tsaron mu suke yi. Wannan ne kake sa ran za su kare mu? A haka? Wannan ne zai kare mu? A akwai sake fa. Kaga akwai matsala. Kowa ya zama wa? Ya zama roƙi. Ƙasar nan da ba haka take ba. In kaga ɗan sanda ɗan sanda ne, soja soja ne. Kowa yana kan duties na shi, amma yanzu ba kowa yana cikin masifa. To ƙasa tana time bomb ne, sai dai Allah ya kiyaye. Eh, amma kam tabbas akwai sakarar ƙarshe. Shine akwai sanda haƙurin mutane zai kare, haƙurin sojoji zai kare, haƙurin 'yan sanda zai kare, haƙurin kowa zai kare. Me zai faru? Sai abin da Allah ya so zai faru. Eh, Najeriya Allah ya kiyaye. Amma tabbas in ba a gyara ba, akwai randa haƙuri zai kare. In tura ta kai bango, to za a waiwayo. Eh, za a waiwayo. To haka duk wanda ya yi algushi to baya tare da mu. Kullukum ra'in. An ba ku kiwo ne. Annabi ya ce ayyama ra'in ghasha ra'iyatahu fa huwa fi nar. Duk wani mutumin da aka ba wa kiwo na jagorancin al'umma ya ci amanarsu, annabi ya ce wannan ko shakka babu yana wuta. To wani uzuri kake so mu bashi gaba? Annabi ne ya ce yana wuta ya ci amana. To kai ne zaka bashi aljanna? Ya ce yana wuta. Ba wani malami da zai baka aljanna, kana shugaban ƙasa ko kana gwamna. Ba wani malami da zai baka amincin wai zaka je aljanna. Kawai kai adalci, kai ka mutunta kowa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man istar'ahu Allahu ar-ra'iyya. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci, summa lam yahudha bin nushihi, bai kewaye wannan shugabancin da abubuwa da ya dace na nasiha, illa harrama Allahu alaihi aljanna. Face sai Allah ya haramta masa wa aljanna. Da haka kar wani ya sake mutuwa a Najeriya a cewa ya yafe mishi. Kar ku yafe. Duk wanda ya cuce ku, ku ce Allah ya isa.
Eh, babu wata fatawa da za ta yi aiki a nan. Duk wanda ya cuce ku, Allah ka ce Allah ya isa. Shine zama lafiya kawai. Shine zama lafiya. Eh, duk wanda ya cuce ka yana shugaba, ka ce kawai Allah ya isa. Annabi ne ya ce ka ce Allah ya isa. Ni na faɗa? Wallahi annabi ne ya faɗa. Annabi ne ya ce, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, idan shugabanni suna cutan mu ya za mu yi? Sai annabi ya ce kar ku yi fito na fito da su, kar ku ɗau makami, ku ba su haƙƙin su, haƙƙin ku kuma ku nema a wajen wa? Allah ya isa ne ko ba Allah ya isa ba? Shikenan. To duk wanda ya cuce mu Allah ya isa. Shi ne kawai. Duk wanda ya cuce mu Allah ya isa. Eh, kuma duk wanda ya zo ya baka kuɗi cikin su ta karɓa, sakamakon ka ne Allah ya fara baka tun a duniya kafin a je lahira ka karɓi sauran. Ko ba haka ba? Eh, wannan shine karatun kawai. Eh, duk wanda ya baka ka karɓa cikin 'yan siyasa ya ce gashi wai ku je ku yi bangan siyasa, ku karɓa ka ku yi bangan. Gobe ma ya sake baku ku karɓa. In ya ce kun cuce ni, ba wani cutanka, ba wani cutanka da muka yi. Sauran ne za mu karɓa a lahira, mun fara karɓan sauran ne a kowa gaba. Babu laifi ga dukkan wanda ya baka kuɗi cikinsu, amma babban laifi shine me? Ka taimake su akan zaluncinsu. Haka za ga yau kurakuran da mutane ke yi. Ah, waɗansu siyasa ya ba mu wani kuɗi an damu, to me na damuwa? Ban ga wani abin damuwa a ciki ba. Babban abin damuwa shine ka taimake su akan zaluncinsu. Shine. Amma sun baka, alhamdulillah, sun biya maka aikin hajji je ka, sun biya maka umara je ka, sun baka kuɗi mota karɓa, sun baka kuɗi ka karɓa. Amma abin laifi shine ka taimake su akan zaluncin su. To dan ne za ka gane kuranka. Amma ba laifi ba ne ko malami an bashi, yan siyasa sun bashi kuɗi. Da in ya bashi suka bashi ne sai ga karatu ya canza, ce to gaskiya ma da akwai matsala. Ya koma bayan su, to wannan shine ake da zargi a kai. Amma ba wai a bayar a ba wa mutum. Saboda abin da yasa nake wannan magana, akwai wani bidiyo da na ga yana yawo da ake ta magana game da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, game da cewa wai gashi a hango ana sa masa kuɗi a mota. Ba kuɗi ba ne, jakunkuna ne, amma ba a san me a ciki ba ko? To Allahu a'lam. So amma ba laifi ba ne dan ɗan siyasa sun baka kuɗi, kana malami ko kana waye. Abin lura shine ka taimake su akan zaluncin su. Saboda ba wanda ba a ba kuɗi a Najeriya, kowa ya ba shi kuɗi. Ba wanda ba a ba mawa. Ni dai in taimake ka akan zaluncin ka ne ka bani gaskiya ba zan karɓa ba. In dai ka sa mai sharadi ga abin da kake nake so ka a su wanda suke sun sani a su sani. Wanda suka taba tura min miliyan 1 ga abin da suke so, za su tura min miliyan 1 ga abin da suke so, ina ce a ni ba na irin wannan. Ku tafi da kayan ku. Ba shi kenan ba? To ya za a yi yi abin da ban da ilimi a kai, abin da ban sani ba, ban san hawa ban san sauka ba, kuma in yi shi saboda miliyan 1? A na ce a wannan baya cikin tsarin sunna na karantarwa malamin addinin musulunci. Ko kuma mutum ya zama ɗan bangan siyasa. Wannan shafin masu bangan siyasa daban, shafin malamin addini daban. Su malamai iyaye ne masu nuna wa shugabanni hanya madaidaiciya ko ba masu taimakon su akan lalacewarsu ba. Allah ya kiyaye. Lokacin kira sallah yayi? To a kira sai mu ƙara sallah insha Allah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min hakimin yahkumu bainan nas, babu wani alƙali da zai yi hukunci tsakanin mutane illa hubisa yawmal qiyama, face sai an tsare shi a ranar kiyama. Wa malakun akhizu bi qafahu, wani mala'ika yana tallaba da kiyansa. Fa in qala, idan ya ce alqihi alqahu fa huwa fi jahannam 40 kharifa. Fa in qala alqihi, da an ce ya jefa shi wuta, alqahu sai ya jefa shi wuta, fa huwa fi jahannama, sai ya gangara cikin jahannama 40 kharifa. Kafin ya kai kasan jahannama sai ya yi shekara wajen 40 yana gangarawa. Rawa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad rawaito na hadisi. To kaga alƙalai da suke yin hukunci, to a kashi 100 na alƙalai to kaso 99 wuta za su tafi. Mafi yawancin su yan wuta ne.
Yasa aka yanka maka aka ce ka zama alƙali, to gaskiya kusan fa in ba sa'a ba an yanka maka certificate ɗin tafiya jahannama ne. Saboda da daman su suna cikin matsala. Saboda a nan ne ake danne haƙƙin mai haƙƙi, ake danne mara rauni. A taimaki wa? A taimaki mutumin da yake azzalimi. Mutum ne zai cuce ka kuma ya ɗauki lauyoyi, kuma a bashi kariya. An baka da damar da za ka yi fada da shi, sai dai ka sallama. Wannan shine abin da ke faruwa a wannan ƙasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce wailul lil umara'i, lalle banin azaba ta tabbata wa shugabanni. Wailul lil urafa, wai banin azaba ta tabbata wa yan duba. Wailul lil umana, banin azaba ta tabbata wanda aka ba su amana. La yatamanniyanna aqwamu yawmal qiyama, akwai mutanen da za su yi buri a ranar kiyama, anna zawa'ibahum, cewa ina ma da wannan gashin na goshinsu kanat mu'allaqatun bithuraya, ina ma da an makala ta ne a jikin tauraro. An gane? Yu'azzabuna, ana musu azaba, walam yakunu amilu min shay'in, a ce ma ina ma ba su kasance suna aikata komai ba, kai wannan amana da aka ba su ne suka ci. To za su yi burin da a ba su wannan, gwamma a musu wannan abin da a ba su wannan shugabancin. La ya'tiyanna 'ala al-qadi al-adl yawm al-qiyama, za wato as-sa'a kenan ko wani lokaci zai zo wa alƙali mai adalci na a ranar kiyama, ya tamanna annahu lam yaqdi bayna ithnaini fi tamratin qat. Wallahi sai ya yi burin ina ma da bai taɓa yin hukunci a tsakanin mutane ma biyu kawai ba akan dabino ko ina ma da bai yi ba. A ce mutane biyu suna rigima akan dabino ƙwaya ɗaya, yi musu hukunci, sai yayi da na sanin wani hukuncin ko da ya adalci, saboda ƙwaƙwafi da za a ba a kansa ƙwaƙwafi. Ya kake ganin mutumin da ya rubuta project yana jami'a? Ya gama jami'a fa, duk wahalar da ya sha ya gama, to ya zo yana rubuta project. Idan ya haɗu da supervisor mai bin ƙwaƙwafi, ka ga wahalar da yake sha. Sai ya je ya gama rubutu, ya gama rubuce-rubucensa, ko yana zuwa wajen supervisor sai ka ga yana haka, yana haka, nan sai ka sake, nan sai ka sake. Duk wanda ya project ya san wannan. Sai abin da hali nan sai ka gama wahala. To wannan bin kwakwafin ko to sai a lahira ma tukunna. Wallahi sai a lahira. Zama lafiyan ka ko gaba Allah. Amma irin wannan neman shugabancin da mutane suke ko abin tausayi ne. Ba laifi idan za ka yi adalci ka shiga ko ka nemi taimakon wa. Kuma duk wanda Allah ya bashi sa'a cikin ku ya zama shugaba, ku taya shi da addu'a. Domin shi yana wani gaba ne na halaka fa, sai kun taya shi da addu'o'i kafin nan a iya samu kanshi. Ba akwai deputy ba, akwai deputy gwamna, akwai vice president, ba yana jira in an mutu ba ne, ko ba ka ba? To shi ma akwai tuhumar da Allah zai mishi ko a matsayin shi nawa na mai taimaki. Za a ko wata dama kila da aka ba shi ko cikin aikinsa, to shi ma akwai tuhuma. Dama annabi ce za ku yi burin shugabanci sai kun ta bala'in neman ta, amma annabi ce za ku yi nadama akan taron kiyama, sai kun yi nadama akan ta. Allah ya kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ce ma min amirin ashara illa yu'ta bihi yawm al-qiyama maghlulatun yad'u ila unqihi. Babu wani alƙali ko shugaba da zai shugabanci ko da mutane 10 ne, face sai ya zo ran kiyama hannunsa a daure, in ji manzo Allah, a zuwa wuyansa. Imma atlaqahu adaluhu aw awbaqahu jawruhu, ko dai adalcinsa ya kwance shi ko kuma zaluncin shi yawa, ko kuma zaluncin shi yawa ya halaka shi. Allah ya sa mu dace. Magana da nake so in na ƙarshe game da sulhu da ake so a yi ko? Magana da nake so in na ƙarshe shine, ni kun san ban kora sulhu gaba ɗaya, ban kuma wa tabbatar da ita, saboda da waɗanda suke so a sulhu da wanda ba sa so a duk muna waya da wasu daga cikinsu. Amma ni nakan tsaya a tsakiya ne. Me yasa?
Wani ma da ya kira da muka yi dogon waya da shi kica, shi yana fahimtar sulhun nan shine daidai. Tambaya kawai da na mishi guda ɗaya shine, gwamnati ta gaza kenan? Ka yarda gwamnati ba za ta iya yakan, ma'ana an fi ƙarfin, an yi defeating gwamnati, an yi defeating 'yan sanda, an yi defeating sojoji, an yi defeating SSS, an yi defeating custom, an yi defeating wa immigration, duka wa'annan an yi defeating nasu, an yi defeating gwamna, an yi defeating shugaban sojoji, an yi defeating ministan tsaro, an yi defeating special advisor ko duka yadda an yi defeating nasu. Sai ce ka da duba ka na da ce haka ya kai ba su da sauri haka. A tunaninka za ta iya yakan su kuma ta gama da su? Ce ya yadda za ta yi. To ya aka yi? Kaga akwai ɗora kai cikin lamarin ko? Sai dai ba mu san hikimar da yake cikin lamarin ba. Ni dai abin da na fahimta, shi Nuhu Ribadu ɗaya daga cikin special advisor, a fahimta taka yana ni a yadda na gani a zahiran, nahnu nahkumu bi zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Muna hukunci ne da abin da ya bayyana mana. Yana iya ƙoƙarin sa game da ganin ya kawo ƙarshen abin. Ko zan zana faɗa haka? Saboda akwai wani bidiyo da yake yawo, ban san ko kun gani ba, tsohon bidiyo da aka gan shi da wani bature haka ko waye oho, yana ba shi haƙuri, ko AI ne ban sani ba dai. Ka san AI yanzu, ban sani ba wallahi. Ban san ko AI ba ne, yana ta ba shi haƙuri cewa muna son we need this thing to come end. Yana faɗi cewa ya kamata abin da ya zama ya zo ƙarshe. Dan yana ta roƙonsa. Ba ku ga bidiyon ba? Ban sani ba ko AI ne. Kasan AI yanzu lokaci yana hada rigima. Muna zamanin AI sai an riƙa yara ta kazanza. Allegedly ko? Allegedly. Dole zai magana tunda ana zamanin AI to ya ce allegedly. Yawwa. Dole haka a iya fahimta na yana ƙoƙari. Eh, wala nuzakki ala Allah ahada, ko ba haka ba? A iya fahimta ta yana iya ƙoƙari. Eh, Allah ta'ala muke roƙo duk wanda yake yi da gaske dan kawo ƙarshen wannan lamari, kowaye Allah ka taimake shi, Allah ka dafa masa, Allah ka rufa masa. Duk mutumin da kuma ba da gaske yake ba, Allah ka tsine mishi, ka wargaza lamaransa. Eh, kowaye, ba mu cire ba kowa hulawa ba, mun kira suna wani? Yawa, karatun ta kowa ne. Duk mutumin da ba da gaske yake ba matsalar tsaro ta zo ƙarshe a Najeriya, yana amfani da wata dama ne domin ya dama. Ubangiji Allah ka wargaza lamaransa, Allah ka daidaita shi, Allah ka raba shi da zama lafiya har ya gama rayuwarsa. Allah ta'ala ka sa shi cikin sahun Fir'auna a lahira. Addu'an ta yayi ko? Haka duk wanda da kowa fa nake yi ba, daga cikin su 'yan sanda ne, a'a 'yan siyasa, kowaye wannan addu'ar Ubangiji fa ya karɓa insha Allah. Allah fa ya karɓa. Yawa. Wanda kuma yake da gaske cikin su, Allah ka san shi ba mu san shi ba. Kowaye shi Allah ta'ala ka taimake shi. Allah ka san su. Allah ka san zuciyan kowa. Duk me yi da gaske Allah ka taimake shi, kuma Allah ka bashi nasara, kuma Allah ka kunyata shi. Wannan shine addu'a ba kan kowa, ba ma kushe kowa, ba ma zargin kowa. Mu addu'an mu shine duk wanda ya nufa alkhairi Allah ka datar da shi zuwa ga wannan alkhairi. Ba mu damu kan ko me zaka samu a duniya ba. Mu dai ma fa'idar da muke so a samu shine nasara ta tabbata. Yau a waye gari kowa ya zauna lafiya arewa, ana noma, ana kiwo, kowa bai cuci kowa ba. Kowa bai cuci kowa ba. Ya Allah ka taimaka. Allah ka mana sabati saboda lokaci za mu ɗaya muna ta dai ƙoƙari insha Allah mu dawo da ranar Litini. So amma har yanzu ba mu gama natsawa ba tukunna. Shi Litini abin da yasa nake ƙoƙarin dawo da shi saboda tafsirin Qur'ani da ake so a saka. To akwai abin da nake kwaɗayi shine albarkan Alqur'ani. To kun san albarkan Qur'ani yana daban da kowane littafi. So lura da wannan albarka yasa muke so mu duba mu ga yiwuwan mu dawo da shi. To ran da za a dawo da karatun Litini insha Allah ta'ala za ku ji sanarwa. Musamman ma yanzu da ake lokacin damuna zai zama kaga ba kowane sati ba ne karatun zai, wata rana za a barke da ruwa. To in ba a samu Juma'a ba za a samu wa? Za a samu Litini, in ba a samu Litini ba za a samu Juma'a. Sannan mutane a taimaka fi sabilillahi domin siyan mana batar na inbata ko? Saboda mu daina shan mai din mu.
Haka mun yi alƙawarin duk in mun idar da karatu za mu sa a dinga zazzagayawa. Haka duk wanda zai zo ga zuwa karatu ne ya dinga zuwa da dunkulan kuɗaɗe kamar 10,000 10,000 haka. Haka za a yi sauran tara ko?